السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai waɗanda suke tafe tare da mu, Allah ya ƙara kawo mu a cikin shirinmu da muka saba gabatarwa akan abin da ya shafi jagorancin da Abubakar ya yi wa musulmai. Idan ba a mance ba, darasin da ya gabata mun fara bayanin dalilan da suka sa al'ansar suka gaggauta haɗa kawunansu a Saƙifatu Bani Sa'ida don mubaya'a wa ɗaya daga cikinsu. Mun bayyana dalili na farko, mun shiga dalili na biyu, ba mu ƙarasa ba lokaci ya ƙure. Kamar yadda muka yi bayani a dalili na biyu cewa su al'ansar sun a dalili na biyu mun bayyana dalili na farko, mun bayyana dalili na biyu, mun bayyana dalili na uku, muna dalili na huɗu, ba mu ƙarasa magana kan dalili na huɗu ba, lokaci ya ƙure mana. Dalili na huɗu da muka bayyana shine sun suranta a zukatansu, su al'ansar kenan, cewa almuhajirun za su bar garin Madina su koma Makka bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani cewar ai kafin rasuwan Annabi ma, annabin kansa shi ma sun masa wannan tsammani din lokacin da aka je fathu Makka, cewar zai bar garin Madina ya koma Makka saboda dalilai guda uku. Mun bayyana dalilan a darasin da ya gabata, wanda yake so zai iya koma wannan darasi din. To wannan yasa sai suka yi tsammani cewar Annabi zai bar su ya komo garin Makka. To riwayar da Imam Muslim ya fitar a cikin Sahihu Muslim ya bayyana mana irin lafazin da suka yi wanda ke gwada cewar suna tsammani fa lallai cewa Annabi zai bar garin Madina ya dawo garin Makka. An samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa cikin hadithinsa mai tsayi, za mu yanko ɓangaren da muke so mu yi magana a kai cikin wannan hadithi ɗin, ba dukansa za mu yi bayani a kai ba. Yake cewa ja'a Abu Sufyan faqal ya Rasulallah, ubihat khadra'u Quraish, la Quraish ba'da al-yawm. Thumma qal man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Faqalat al-ansar ba'dhum li ba'd, amma ar-rajul fa adrakathu raghabatun fi qaryatihi wa ra'fatun bi'ashiratihi. قال أبو هريرة: وجاء الوحي، وكان إذا جاء الوحي لا يخفى علينا، فإذا جاء فليس أحد يرفع طرفه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ينقضي الوحي. فلما انقضى الوحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الأنصار. قالوا: لبيك يا رسول الله. قال: قلتم أما الرجل فأدركته رغبة في قريته. قالوا: قد كان ذاك. قال: كلا، إني عبد الله ورسوله، هاجرت إلى الله وإليكم، والمحيا محياكم والممات مماتكم. فأقبلوا إليه يبكون ويقولون: والله ما قلنا الذي قلنا Illa dhanna billahi wa bi rasuli. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha wa rasulahu yusaddiqanikum wa ya'dhiranikum. Wannan shine hadithin da Imam Muslim ya fitar, wanda ke ɗauke da irin lafazi da ya fito daga bakin al'ansar, wanda ke gwada cewar al'ansar suna tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar garin Madina ya dawo garin Makka. Wannan hadithi da muka karanta za mu fassara shi, a biyo mu sannu a hankali. Farkon hadithi ɗin, ko kuma farkon inda muka ɗauko, da yake hadithin na da tsayi, mun ɗauko inda muke so mu yi magana a kai wanda ya dace da abin da muke magana a kai, shine tsammani da al'ansaru suka yi cewa Annabi zai bar garin Madina ya dawo garin Makka. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Abu Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ubihat khadra'u Quraish, la Quraisha ba'da al-yau. Ya ce ubihat khadra'u Quraish, a wata riwayar ubidat khadra'u Quraish. Dukkan kalmomi guda biyu ma'anansu ɗaya ne. Ai gaba ɗaya an halaka gungun taron Quraishawa, a yau ba Quraishawa, ba labarinsu, shine ma'anan ubihat. Ai an gama da su, an halaka su, an ƙarar da su, yau ba su ba labarinsu, shine la Quraisha ba'da yau, yau ba Quraishawa, ba labarinsu. In ji Abu Sufyan yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A larabcin an ce khadara daidai yake da a ce asawad, wato taro, gungun taro, shine asawadul a'zam, taro mai girma. To a larabci suna amfani da irin waɗannan kalmomi don su gwada yawan al'umma ko girman yawan al'umma. Shine Abu Sufyan ya amfani da wannan kalman cewa ubihat khadara'u Quraish, gungun taron Quraishawa a yau an halaka su, an gama da su, yau ba Quraishawa, ba labarin su, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya gaya wa Annabi wannan, sai Annabi ya ce to duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ya aminta, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta, wanda ya shiga masallaci ya aminta, wanda ya yadda takobi ya aminta. Annabi ya yi wa'annan lafuzan wanda mun yi bayani a darasin da ya gabata a baya, cewa yana daga cikin abubuwan da suka sa al'ansar, mutan Madina, suka yi tsammani cewa Annabi zai bar su zai dawo garin Makka. Wannan lafazi da Annabi ya yi ya sa musu shakku cikin zuciyarsu cewa Annabi ba zai zauna a garin Madina ba. To da mutanen al'ansar suka ji Annabi ya yi wannan lafazi da kuma dalilai ƙwaya biyu ko kuma abubuwa guda biyu da muka ambata ɗoriya da wannan na uku sun yi tasiri a zukatan al'ansar, sai sashen suke cewa sashe amman rajulu fa adrakathu raghabatun fi qaryati. Suka ce amma mutumin, wa suke nufi da mutumin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai suna faɗi ba ne don wulaƙanta Annabi, hasha, Allah ya tsare su daga wannan, ba su taɓa wulaƙanta Annabi ba, kuma har Allah ya ɗauki rayuwansu, kuma suna son Annabi so na hakika. Suke cewa amma mutumin lallai kwaɗaituwa zuwa ga alƙaryarsa ta riske shi. Abin nufi ya kwaɗaici ya dawo alƙaryarsa, ya kwaɗaici ya dawo garinsa, wato ya kwaɗaici ya dawo Makka. Su tsammanin da suka yi kenan da suka ji Annabi ya faɗi wa'ancan bayanai da suka gabata. Na farko ya ce Sa'ad ya yi kuskure cewa da ya yi yau za a gama da Ƙuraishawa, yau za a gama da ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce Sa'ad ya yi kuskure. Abu na biyu, Annabi ya faɗi wasu siffofi guda huɗu wanda mun bayyana su, ya ce duk wanda ya siffantu da su to ya aminta. Wanda ya siffantu da wa'annan siffofi guda huɗu ya aminta. To wa'annan abubuwa sun yi tasiri a zukatan al'ansar, sai suke cewa amman rajulu, lallai mutumin, fa adrakathu raghabatun fi qaryati wa ra'fatun bi ashirati, lallai son garinsa ya riske shi, sannan tausayin jama'arsa, al'ummarsa, ƙabilarsa ya ɗauke shi, wato tausayin ƙabilarsa ya ɗauke shi, son dawowa garinsa ya rinjaye shi. Sai suka ji a jikinsu kamar Annabi zai bar su ya dawo garin Makka. Imamun Nawawi ya ce abin da wannan jumlar take nufi, annahum ra'aw ra'afatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam Bi ahli makkata wa kaffa al-qatl anhum fa dhannu annahu yarji'u ila sukna makkata wal muqama fiha da'iman wa yarhalu anhum wa yahjuru al-madinata fashaqqa dhalika alaihim. Wannan shine bayanin da Imamun Nawawi yayi. Yace al-ansar lokacin da suka ga tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna wa mutanen Makka da kuma ƙoƙari da ya yi a kame wajen kashe su da yaƙansu, matuƙar in ba su suka yaƙi rundunar Annabi ba, sai suka yi tsammani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dawo ya zauna a garin Makka, yarji'u ila sukna Makka, zai dawo da zamansa, ya mayar da zamansa ya koma zuwa garin Makka, wal muqama fiha, zai zo kuma ya zauna a garin Makka gabaki ɗayansa, zai dawo kwacan kwam ɗinsa, zai bar garin Madina, ya baro garin Madina, ya yi hijira daga Madina ya dawo Makka. Hakan sai ya musu kunci, ba sa son rabuwa da Annabi saboda yadda suke bala'in son Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna son Annabi so na ƙarshe. Wannan ya musu tasiri, suka yi tsammani Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar su ya dawo garin Makka. Sai Abu Huraira ya ci gaba da cewa sai wahayi ya zo yake bayyana wa Annabi, Allah ya turo mala'ika Jibrilu da wahayi, aka bayyana wa Annabi cewa gafa abun da mutanen al'ansar suka yi taɗi tsakaninsu su yasu. Abu Huraira ya ce wa kana idza ja alwahyu la yakhfa alaina, in ana saukar wa Annabi da wahayi, in wahayi ya zo wa Annabi baya ɓuya mana, saboda yanayin da muke ga Annabi ke shiga ciki yana gwada mana cewar fa yanzu wahayi ake saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da wahayi ya zo wa Annabi, ba ɗaya daga cikinmu da yake ɗaga idonsa ya kyafta, ba ɗaya daga cikinmu da ke kyafta idonsa, kowa yana nitsuwa a shiru har sai an gama saukar wa Annabi wahayi tukunna. To lokacin da aka zo wa Annabi da wahayi, kowa sai ya shiru, kowa ya shiga hankalinsa ya nitsu. Bayan an gama wahayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara al'ansar ya ce ya ma'ashar al'ansar, ya ce ya ku taron al'ansar. Ƙalu labbaika ya Rasulallah, sai suka ce mun amsa maka ya manzon Allah. Ƙala qultum amma ar-rajulu fa adrakathu raghabatun fi qaryati, ya ce lallai ku kun ce shi mutumin kwaɗaituwa zuwa ga garinsa ya riske shi, yana da kwaɗaituwa ya dawo garinsa. Ƙalu qad kana dhaka ya Rasulallah, ai suka ce ƙwarai ko mun faɗi haka ya manzon Allah. Wannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun yi abu ba sa musu, in sun yi abu ba sa musu, sahabban Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce kalla. Kalla tana zuwa da ma'anoni da yawa a larabci, tana zuwa da ma'ana haƙƙan. In an ce kalla haƙƙan, tana zuwa da wannan ma'ana kamar yadda ta zo a cikin wannan hadithi. Abinda Annabi yake nufi cikin wannan hadithi da kalla yana nufin haƙiƙa. Abinda yake nufi da kalla a wannan hadithi shine haƙiƙa, tana zuwa da ma'anan haƙiƙa. Sa'an nan kuma har yanzu kalla tana zuwa da ma'anan korewa da nisantarwa, kamar yadda ta zo cikin maganan Khadija take cewa kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Lokacin da Annabi ya je kogon Hira ya dawo, ya ga mala'ika Jibrilu ya firgita, ya dawo a razane, yake cewa Khadija ta lulluɓe shi, ya firgita dangane da abin da ya gani. Shine Khadija take cewa kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce, ta kore, ta ce ba haka ba ne, ai Allah ta rantse da Allah, Allah ba zai taɓar da kai ba, Allah ba zai wulakantar da kai ba, take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake gwada mana ƙarfin imanin Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. To kalla tana zuwa da ma'anan korewa da nisantarwa. Ai abu ne korarre Allah ya wulaƙanta ka, abu ne wanda ya nisanta Allah ya wulaƙanta ka, ko kusa Allah ba zai ma haka ba. Kenan kalla tana zuwa da ma'ana na korewa da kuma nisantarwa. Sannan har yanzu kalla tana zuwa da ma'anan tsawatarwa, kamar yadda Allah yake cewa kalla saya alamu, ai da sannu za su sani.
Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Allah ya ce kalla sayalamun, da sannu za su sani. Kalla ta zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni daban-daban. Wanda yake so ya samu ƙarin bayani ya duba littafin Alwaqfu walibtida. Imamul Ambari ya haɗa inda ma'anonin kalla suka zo cikin Alkur'ani, ya haɗa su a babi guda a cikin littafinsa Alwaqfu walibtida. Wanda yake son ƙarin bayani ya koma ma wannan littafi ɗin. Annabi sai yake cewa al'ansar, kalla inni Abdullahi wa rasul. Ya ce haƙiƙa ni bawan Allah ne kuma ni manzon Allah ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai Annabi bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba a bauta masa, sannan kuma manzo ne na Allah, ba a ƙaryata shi. Abdun la yu'bad wa rasulun la yukazzab. Annabi bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba a bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana bauta wa Allah ne da abin da Annabi ya zo da shi. Sa'an nan kuma manzo ne, ba a ƙaryata shi sallallahu alaihi wasallam. Imamul Iraqi a cikin Alfiyatu Siratin Nabawiyya da ya tsaro baitoci wanda suke kunshe da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo babin da ya ambaci sunayen Annabi, babu zikri asma'ihi, ya ambata Abdullahi daga cikin sunayen Annabi, kamar yadda ya ambata ar-rasul daga cikin sunayen Annabi. Duk da wasu malamai suna ga Abdullahi siffa ce daga cikin siffofin Annabi, daga cikin siffofinsa shi bawa ne na Allah, daga cikin siffofinsa shi manzo ne na Allah. Amma Imam al-Iraqi cikin Alfiya na sira da yayi ya sanya Abdullahi daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul shi ma daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Muhammadun ma'al muqaffi Ahmada al-hashiru al-aqib wal mahir rada wa huwa al-musamma bi nabiyyir rahmati fi Muslimin wa bi nabiyyi taubati wa fihi aidan bi nabiyil malhama wa fi riwayatin nabiyil marhama Taha wa Yasinu ma'ar rasuli kadhaka Abdullahi fi tanzili. Wannan shine gun da muke so, inda ya ce Taha wa Yasinu ma'ar rasuli kadhaka Abdullahi fi tanzili. Yace daga cikin sunayensa akwai Taha. Malamai sun ce Taha ba daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuskure ne a irga Taha daga cikin sunayensa, Allah ya masa gafara. Taha haruffa ne guda biyu da Allah ya buɗe wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani da su, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. To amma Imam al-Iraqi ya irga Taha daga cikin sunayen Annabi. Yace Taha wa Yasinu ma'ar rasuli. Yasin yasa Yasin shi ma daga cikin sunayen Annabi. Malamai sun ce Yasin shi ma ba daga cikin sunayen Annabi, haruffa ne da Allah ya buɗe suratu Yasin da ita, Yasin wal Qur'anil Hakim. Yace Taha wa Yasinu ma'ar rasuli kadhaka Abdullahi fit tanzili. Taha, Yasin, sai ce ma'ar rasuli, daga cikin sunayen Annabi ar-rasulu. Yace kadhaka Abdullahi, sannan kuma har yanzu daga cikin sunayen Annabi akwai Abdullahi fit tanzili, ya zo a cikin Alqur'ani, Allah ya kira shi da Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi. To ala kulli hal, sawa'un in ma suna ne na Annabi ko siffa ne na Annabi, abin da ake so dai mu fahimta shine Annabi bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba a bauta masa, sannan kuma manzo ne, ba a ƙaryata shi. To wannan lafazi da Annabi ya yi cewa inni Abdullahi wa rasulu, malamai sun ce suna da mafiskanta guda biyu abin da Annabi ke nufi na kawo wannan lafazi da ya yi wa al'ansar cewa inni Abdullahi wa rasulu kafin ya fara bayaninsa. Fiska na farko da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan lafazi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi yana gwada musu cewa haƙiƙa ni manzo ne na Allah, wahayi yana zuwa mun a bani labarin abin da aka yi, saboda haka ku gaskata abin da na gaya muku. Ya ce anni rasulullahi haƙƙa fayatini alwahayu wa ukhbaru bima ghab ka hadhihi alqadiyya wa shabahiha fathiqu bima aqulu.
Wa ukhbirukum bihi fi jami'il ahwal. Dalilin da yasa annabi ya ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, saboda ya gwada musu shi fa manzo ne, ana saukar masa da wahayi, a bashi labarin abubuwan da suka faru. Wannan mafiskanta na farko kenan, su yarda da wannan. Hakika shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne, akan bashi labari akan abin da suka faru. Fiska na biyu da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan lafazi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shine, kar ku fitinu dan na ba ku wannan labari ku ɗauka cewa na san gaibu. A'a, duk abin da kuka ga na ba ku labari, Allah ne ya mun wahayi ya gaya mini. Saboda haka kar ku fitinu ku wuce gona da iri wajen yi mun ɗa'a da biyayya, kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen ɗa'a da biyayya wa Isa, suka ba shi haƙƙoƙi na Allah. Abin nufi suka bauta wa Isa, suka ce Isa ɗaya daga cikin alloli guda uku, wasu suka ce Isa ɗan Allah ne. To annabi saboda kar su ɗau siffan da bai cancanta da ita ba su bashi siffar Allah, sai ya fara maganansa da cewa inni Abdullahi, ku sani ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ni manzon Allah ne. Wato ku sani cewa duk abin da na baku labari Allah ne ya mun wahayi a matsayina na manzo. Sannan hakan kar ya fitine ku ya sa ku wuce gona da iri akan haƙƙoƙina, ku bani haƙƙin Allah, saboda ni bawan Allah ne, kamar yadda kuke bayin Allah ni ma bawan Allah ne, saboda haka kar a bauta mu. Kaga kenan maganan da annabi ya buɗe da shi magana ne mai muhimmanci, cewa ni bawan Allah ne, kar ku ɗauka ni abun bauta ne dan na baku labarin abin da kuka faɗi a bayan ido na aka saukar mun da wahayi aka ban labari, haka ya fitine ku. Sannan abu na biyu, ku sani cewan duk abin da na gaya muku gaskiya ne, saboda ana saukar mun da wahayi. Annabi bayan ya buɗe maganansa da cewa ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sai ya ci gaba da cewa hajartu ilallahi wa ilaikum, na yi hijira daga Makka na zo Madina, ba don kowa na hijiran nan ba sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan hajartu ilallahi, na yi hijira don Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya masa umarni ya yi hijira daga Makka ya koma Madina lokacin da aka nemi a kashe shi. Umarnin Allah kuma menene? Wajibi ne. In mutum ya aiwatar da umarnin Allah ya aikata shi, ya yi da'a wa Allah, ya yi ibada wa Allah. To yanzu ibada ne annabi ya yi, shi ne ce hajartu ilallahi. Sannan wa ilaikum, da na yi hijiran kuma garinku na koma, saboda kun karɓi musulunci tun kafin in yi hijira in koma garinku, za ku taimaka mun wajen watsa addinin musulunci, wannan yasa na yi hijira na koma garinku. Annabi yake cewa to tun da na riga ku na yi hijira dan Allah subhanahu wa ta'ala, amsa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku da kuka musulunta na zo na zauna tare da ku, lallai ba zan komo bar hijirata ba, lallai ba zan bar hijirata ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zan bar hijirata ba wata na yi dan Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, ni zan lazumci garin Madina, zan lazumci garin Madina. Shi yasa annabi ya ce wal mahya mahayakum wal mamatu mamatukum. Abinda annabi ke nufi da wal mahya mahayakum wal mamatu mamatukum, ai ba zan rayu ba face a inda kuke rayuwa, wato rayuwata zan yi ne a gurinku, a garinku nan garin Madina, inda na zauna shi tsawon shekara wajen 8. Ba zan rayu a wani guri ba face a nan garin Madina, ba zan rayu ba face a gurinku. Sannan wala amutu illa inda kum, shine wal mamatu mamatukum, ai ba zan mutu ba face a garinku, a garinku zan rayu, sa'annan kuma a garinku Allah zai ɗauki rayuwana, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana so ya ba su tabbacin cewa tun da fa yayi hijira karon farko don neman yardan Allah, ya je gare su garinsu ya zauna, to fa ba zai fasa ba, ba zai bar hijiransa ba ya dawo garin Makka. A'a, ba zai yi haka ba, in ji annabi yake gaya musu. To a nan gurin sai riwayar hadithin Abu Huraira ta ci gaba da cewa fa aqbalu ilaihi yabkun, sai suka taho gurin annabi suna kuka, wa yaquluna wallahi ma qulna alladhi qulna illa dhanna billahi wa bi rasuli. Suke cewa wallahi ba komai yasa muka yi wannan maganan da muka yi ba face kwaɗayin Allah da manzonsa da muke yi. Wato ba ma so annabi ya bar mu, muna kwaɗayin annabi ya zauna tare da mu. Wannan ne kawai abin da ya ɗebe mu kai wannan magana. Wannan ke gwada mana ƙarfin imanin wa'annan sahabbai, tsantsan soyayya da suke wa annabi, ba sa so daidai da ƙwayar zarra annabi a ce yanzu ya bar su. Wannan ya ɗebe su yasa suka yi wannan magana ɗin, ba wai don wani mummunan nufi yasa suka yi magana ba. Allah ya tsare su, ba za su yi haka ba. Ba komai yasa suka yi ba illa dhanna billahi wa bi rasuli, face kwaɗayin zama da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da kwaɗayin abun da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala yasa suka yi haka. Saboda son annabi ibada ne, Allah zai baka lada ciki. Yasa suka ce illa dhanna billah, kwaɗayin abin da ke gurin Allah da kuma kwaɗayin annabi ya kasance na tare da su, da kuma kyamar a ce annabi ya bar su. Wannan yasa suka yi wannan maganganu tsakaninsu. Suka ce mun yi haka ne kwaɗayin ka kasance tare da mu, ba ma so ka bar mu wani ya zama shi yake ɓanta da kai saɓanin mu. To kuka da suka yi fa, tunda riwayar ta gwada sun taho suna kuka, me yasa suka yi kuka? Dalilai guda biyu suka sa suka yi kuka, kamar yadda malamai suka faɗi. Dalili na farko, farin ciki da suke yi na maganan da annabi ya yi cewa wal mahya mahayakum wal mamatu mamatukum, rayuwata da zan yi zan rayu ne a gunku can garin Madina, kuma mutuwata in ta zo ma za ta same ni ne a garin Madina, ba zan bar garin Madina ba har Allah ya ɗauki rayuwata. To wannan lafazi da annabi ya yi ya faranta musu rai sosai, hakan har ya sa su suka yi kuka. Murna yakan sa mutum ya yi kuka. To wannan yana daga cikin abin da ya sa suka yi kuka. Sai dalili na biyu da ya sa suka yi kuka, kunya na annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda har wannan lafazi ya isa ga annabi, alhali su suka yi, kunyan annabi ya sa su suka yi kuka. Sun ji kunyan annabi a ce wannan lafazi ya isa gurin annabi kuma daga gurinsu ya fito. To hakan sai ya sa su kuka. Na farko, farin cikin lafazin da annabi ya yi cewa rayuwa ba zai yi ba face a gurinsu, sannan mutuwa ma in ta zo za ta ɗauke shi yana gurinsu. Wannan yana daga cikin abin da ya sa su kuka. Abu na biyu kuma, kunyar annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji, saboda maganar da ta fito daga gurinsu ta je gun annabi, ba su so a ce daga gurinsu ta fito ba irin wannan magana ne. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allaha wa rasulahu yusaddiqanikum wa yu'dhiranikum. Sai annabi ya ce lallai Allah da manzonsa za su gaskata ku cewa ba komai ya sa kuka yi haka ba sai don kwaɗayin zama da annabi, kuma za su ba ku uzuri, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan mun fahimci wannan 'yar ƙissa da ta faru tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ansaru, za mu fahimci cewa lallai al'ansar tun kafin rasuwan annabi sun yi tsammani cewa annabi zai bar su ya koma garin Makka lokacin da aka yi Fathu Makka. To kaga wayannan dalilai da muka ambata guda huɗu ko biyar sun sanya al'ansar sun yi tunanin cewa yanzu gara su taru iya su ya su su zaɓi shugaba a cikinsu. A dunkule mun bayyana a farkon darasi cewa dalilinsu na farko suna gani su ne 'yan asalin garin Madina, saboda haka su suka fi cancanta su zama jagorori. Abu na biyu, suna ganin daular musulunci ta tashi ne akan kafaɗunsu bayan taimako na Allah subhanahu wa ta'ala da takubbansu da kuma dukiyansu. Abu na uku, suna ganin yawansu ya ninka na almuhajirun ninkin ba ninkin. Abu na biyar, suna surantawa a zukatansu, suna rayawa zukatansu cewa mutanen Makka almuhajirun bayan rasuwan annabi za su bar garin Madina su koma Makka, kamar yadda sun yi tsammanin wannan tsammani da suka yi akan muhajirun sun yi irinsa akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan, za mu takaita a nan lura da cewa lokaci ya ƙure. Insha Allahu in mun zo zuwa darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abubuwan da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ikon aiki da su, abubuwan da muka faɗi bisa kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.